Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Dandalin Siyasa. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da ka taɓa batutuwa da suka shafi sha'anin siyasa na yau da kullum, inda muka zaɓi maudu'i na musamman domin mu tattauna a kan shi, domin ilmantarwa, faɗakarwa zuwa ga jama'ar wannan ƙasa tamu ta Najeriya, har ma da wanda ke kallon mu daga ƙasashe daban-daban ko daga tsallaken ƙasar nan, wanda kan zo muku daga nan wannan kafar talabijin ta Tozali, tare da ni Jamilu Abubakar Isa da na saba kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin na Dandalin Siyasa. Muna tafi tare da tattauna mu da babban bakonmu na musamman. A ɗan dakace mu, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, kamar yadda na gabatar muku, shirin Dandalin Siyasa ne da kan zo muku daga nan kafar talabijin ta Tozali da ke da mazauninta a nan babban birnin tarayya Abuja. A yau za mu tattauna maudu'in na musamman, inda za mu duba game da sulhu da aka ce ana ƙoƙarin yi tsakanin tsofaffin gwamnonin jihar Kano, tsakanin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC a Najeriya. Za mu duba batutuwan, shin batun sulhun ana ƙoƙarin yin shi ne game da duba gobensu ta ranar alkiyama, ko kuma ana duba goben siyasa ne? Wayannan da ma wasu muhimman batutuwa su ne muke sa ran tattauna tare da bakonmu na musamman, Imrana Wada Nas, shugaban rundunar talakawa a Najeriya. Wala Imrana ko Comrade, muna maka barka da shigo a cikin wannan shiri.
Jamilu, barka da aiki. Masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
To masha Allah, ba tare da bata lokaci ba, kuma da bai mun shiga ga dangara a cikin shirin namu. Kuma da ka duba mana wannan maudu'i a ƙoƙarin da ake yi na gabatar da sulhu da gyara da daidaito a tsakanin aminai biyu da suka samu baraka, wanda aka san su da siyasa tun daga shekarar 1999, sun nemi gwamna a Kano, inda daga ƙarshe dai a taƙaice suka zama gwamna da mataimaki, suka rasa kujerarsu a mataki na biyu a daidai lokacin da suke neman wa'adin mulki karo na biyu, inda tsohon gwamnan jihar Kano, wato Malam Shekarau, ya samu nasara a kansu. Haka zalika dukkansu suka tafi a wani mukami a matakin gwamnatin tarayya, yayin da shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu matsayin kamar ministan tsaro a wannan lokaci. Shi ma injiniya, wato shi ma wato Ganduje ya samu wani matsayi. A taƙaice dai, mu takaita yanayin tambayar. A taƙaice dai, abinda muke so mu kalla, sun dawo a har suka nemi wa'adin mulki na biyu. Baya ga wannan, sai aka ci gaba da ganin matsaloli suna ci gaba da faruwa, wanda abin ake ganin ya ta'azzara. Wasu mutane ke ganin cewa ya kamata a irin shekarunsu da dukansu sun haura 70 70 ko fiye da haka, ya kamata a ce an daidaita su, an gyara su. Kuma da ka duba mana wannan al'amari, shin a mahangar masu sharhi game da al'amuran yau da kullum, wannan sulhu da ake ƙoƙarin yi tsakanin Abdullahi Umar Ganduje da Rabiu Musa Kwankwaso, kana ganin ya shafi ana ƙoƙarin yi ne domin gobansu ta alkiyama ko kuma goban siyasa ne, a matsayin ku na masu sharhi game da al'amuran yau da kullum?
To, alhamdulillah. Kalma ta farko ita ce dai shi dai sulhu alheri ne.
Ya sulhu khairan.
Duk inda aka ce maka ana so a yi sulhu, to ana so a samu daidaito ne a tsakanin wasu mutane ko wasu ƙungiyoyi ko wani al'amari wanda ake ganin kamar ya fuskanci wata alƙibla, ake so a dawo da shi akan daidai, a dawo da shi akan maslaha domin a tafi yadda ya dace. To kuma duk wanda ya ce bai son sulhu, to kuma ba da kowa yake faɗa ba, da Allah yake faɗa, domin shi Allah shi ya ce ku yi sulhu.
Kuma sulhu alheri ne.
Kuma sulhu alheri ne. Kuma shi Allah shi ya ce a zanna lafiya, kuma Allah shi ya ce kada ku rarrabu, ku haɗu, ku taimaki kanku, ku yi zamantakewa, ku yi
wa tasamu wala tafarraqu.
Kada ku rarrabu. Kuma ƙarshe ma dai har ya tabbatar mana da cewa a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, imanin ɗayan ku bai cika har sai ya so ma ɗan uwan
La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi.
To kaga duk in ka kalli wannan ɗan takaitaccen shimfiɗai, to gaskiya ne ya kamata a ce a yi sulhu. To amma in aka tashi yin sulhun, ta ina za a yi shi, kuma ta ina za a fara?
Akwai mutanen da ya kamata inda su ne suka shigo da za ka yarda cewa wannan sulhun zai iya yiwa.
Yanzu
Amma irin waɗanda suka shigo suke ƙoƙari su yi sasanci, su yi sulhun, tsakanin Allah ba su iyawa, saboda ba su da wannan ƙarfin zuciya da kuma ƙarfi na kamala da kuma ƙarfi na mutuntaka waɗanda za su iya sulhunta waɗannan mutane.
Comrade, ban katse ka ba. Ka san kana maganan kamala, ka san fa wanda yake cikin jigon wannan sasancin shine Sule Garo, wanda ya yi ma mataimaki, ya nemi mataimakin gwamna a jihar Kano. Kana ganin kamala shi bata kai ya sulhunta su wa'annan
Bata kai ba. Ai waɗanda suke muhawarar su za ka kalla. Idan waɗansu ne waɗanda ke ƙasan shi, to wannan muhawara tana iya yiwa. Amma an ka lura, matakin shi na ƙarshe wanda shi ne ya kai ƙololuwa shine mataimakin gwamna.
Da ya nema.
Da ya nema, ba ma ya zama ba. Ka fahimta?
Ya nema, eh.
To tunda koma nema yayi ba zama, koma yana ne, kowa ma yana iya zama gwamna ko mataimakin gwamna. Amma in ka riga ka zama, to ka zaman kuma an san ka zaman. So shi sa nake gaya maka, inda waɗanda suke da ƙarfi na kamala ne, ƙarfi na mutuntaka, ƙarfi na zati na a kalle su a gane cewa sun isa su yi wannan sasancin, to muna iya kallon shi kan shi ta fuska biyu.
Akwai Babba Dan Agundi a ciki.
Duka haɗa su wuri guda, da Ajabilu, duka haɗa su wuri guda. Ka fahimta? So in da a ce sun kai wanda za su yi, sai kuma mu kalle shi. To wannan sulhun da ake so a yi, ana so a yi sulhu ne na gobe kiyama kamar yadda Allah ya ce a yi sulhu, ko kuma sulhu ne na ina siyasar Kano za ta kuma kasance gobe?
To yanzu To yanzu ka duba mana, kai a matsayin ku na 'yan ƙasa masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, masu bibiya a al'amura, me kake ganin, tunda ka yi shimfiɗar cewa masu ma ƙoƙarin sulhun ba su da kamala ko kuma ƙarfin darajar da ya kamata a ce sun shiga tsakanin waɗannan jigogi guda biyu.
ɗayan biyu ne. ƙoƙarin sulhu,
To menene mahanga ku? Kana ganin wannan sulhun kamar sulhun shan shayi ne ko kuma sulhun makomar siyasa sai ce ta gobe?
A labari ne kawai ake yi domin duniya ta san cewa ai ana ƙoƙari a sulhu, domin duniya ta kalli inda ake neman abin nan.
Ba wai gaban
Kuma da gaske ne sulhun ana da buƙatar shi. Mu al'ummar arewacin Najeriya muna da buƙatar wannan sulhu. Al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya tana da buƙatar wannan sulhu. Al'ummar mutanen da suke arewacin Najeriya kaf kaf, tun daga mutanen da za a ce maka musulmai ko kirista ko ma waɗanda ba su da addini, kowa yana so a yi sulhu.
Me yasa kake ganin akwai buƙatar wannan sulhu?
Domin Rashin sulhun ai shi ya kawo kake ganin ana nema a taɓarɓare mana mu'amala da kuma zamantakewa na masarautun. Domin ai in ka kalli masarautar Kano ta ƙarfin shekara 500, amma yau an wayi gari cewa in ka dinga ji wane yayi, wane yayi, wane yayi, amma yau an wayi gari cewa ai ko can da ana kora mutane. Sunusi na farko ai abin da ya faru kenan, aka ɗauke shi aka kai shi Wudil ne ko ina. Ka fahimta?
Shi kakan wannan sarkin na yanzu.
Na yanzu. Sannan shi ma wannan ai an taɓa ɗauke shi aka kai shi Lafiya can Nasarawa State. Ko sannan sai aka waye gari kuma da aka dawo kuma duka akan ma turba ta siyasa, turba ta zamantakewa, turba ta ra'ayi, ta son zuciya, aka ƙara dawowa akan wannan mu'amala.
Ta kuma dawo da shi.
Wanda mu abin da muke gudu kuma wanda ba mu so, a waye gari a ce duk lokacin da aka yi sabuwar gwamnati ita ma sai an yi sabon sarki.
Sai an yi sabon sarki.
Kaga ba a girmama masarauta ba, ba a mutunta masarauta ba, ba kuma a kalli kima da daraja da masarautu suke da su ba. Wanda abin da nake tabbatar maka akan magana ta ta farko, inda a ce waɗannan masarautar ta take lahiya tana cikin waɗanda ake ganin in suka zo suka nemi a sulhu nan zai iya yiwa, to ba ta zana lahiya. Sai kuma mutane na biyu waɗanda aka waye gari, ai akwai tsohin gwamnoni waɗanda suka yi, akwai tsohin sanatoci da waɗanda suka yi, akwai mutane masu ilimi na addini da ilimi na zamani waɗanda suke da kima da daraja da mutunci da kamala, waɗanda inda su suka shigo a cikin wannan maganar sulhun kana iya kallon shi.
Ba mu misali, Comrade, ba mu misali.
Yawa, kamar misali, ai muna da malamai irin na addinin musulunci, irin su Su Malam Daurawa, Allah ya maka albarka, irin su Malam Sani Fage.
Daurawa. Ina.
Kaga shi malami ne na boko.
Ko ma duk makwata ana iya zuwa a gayyato irin su Sheikh Tijjani.
Professor. Ina gaya maka. Sannan irin ga Malam Ibrahim Shekarau. Ga Malam Ibrahim Shekarau, shi Sardaunan Kano. Sannan in ka kalli sannan su ina kuma su irin Malam Ishaq Rabiu. Ka fahimta? Akwai dattijai waɗanda ina gaya maka in su suka zo da kamala ta yawan wannan sulhun, ina iya cewa zai iya yiwa. Duk da bacin ya yiwu kuma sai mun yi tambaya na cewa to akan wani ma'auni aka ɗora shi, ma'auni na siyasa ko na ma'auni na koma ma'ana.
Za mu kai can kuma da don abin da muke so mu duba shi, idan yau aka waye gari, idan sulhun da suka yi na Siyasa ne. To shin ba daga nan babu adawa a jihar Kano ne?
Ai shi ne.
Ba makomar a yanzu, ina ita adawa a jihar Kano, ina makomarta? Za a waye gari fati ɗaya ke tafiya ko kuma ya abubuwa za su tafi? Amma ka ba mu misalin ku a taku mahanga, kamar yadda kake ƙara, muna buƙatar ƙarin hujjoji da cewa me yasa kuke ganin wannan sulhun kwata-kwata kamar ma zai yi.
labari Ai zai yi wahala. Sai na ga maka shimfiɗa ta farko, irin mutanen da suka ɗauko nau'i na yin sulhun ba su isa ba kuma ba za su iya ba. Shimfiɗa ta biyu, akwai mutanen da ya kamata a ce su aka kira, kamar yadda na gaya maka, a ce an kira irin su Isyaku Rabiu, an kira irin su Sani Brother, akan an kira irin su Sani Fagge, akan an kira irin su Aminu Daurawa. To in aka haɗa, an kira irin su Malam Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano. To in ka haɗa wannan mutum biyar ko mutum bakwai, in ka ce za su iya yin wannan sulhun, ina iya yadda. Amma da ka ɗauko waɗancan mutanen a matsayin su zo su yi sulhu, ba su isa ba kuma ba za su iya ba.
Wasu ma na gani wasu 'yan yara ne haka waɗanda.
Yanzu in ka ɗauko misalin ma Shekaru, ai kaga ai da kake cikin magana ka ta farko ka ce sun shekara 70 70, Kwankwaso bai shekara 70 ba.
Sun tunkare ai.
Yawa, amma shi Ganduje shekara 70, amma Kwankwaso bai shekara 70.
Kuma in za su tsaya ma su duba abin da ake cewa sittuna au saba'ina, ai kaga
Ai ya ga maka tun da aka waye gari ba masarauta. Masarauta ita ke da jigo da komin girman ka, kowane ne, ko shugaban kasa kai, in ka zo kai talakanta ne, tunda ai kai naka lokaci ke gare shi, su ko nasu yana nan dindindin har sai mutuwa.
Zaka duka ma
To inda akwai masarautun, masarautun suna zana lafiya, masarautun suna da kima, masarautun suna da daraja, an bar sun zana lafiya, da ina ga maka masarautun za su yaka. Sannan kuma in ka ƙara titowa ga baki ɗaya ka bin maganar kanan kanta, in ka je ka ɗauko mai martaba Sarkin Katsina, ka ɗauko mai martaba Sarkin Daura, ka ɗauko mai martaba Sarkin Zazzau, ka ɗauko mai martaba Sarkin Musulmi, ka ɗauko mai martaba Etsu Nupe, to in ka ɗauko sarakuna guda biyar ko guda bakwai ka zo suka ƙi su zo su zanna su ce ai na ɗaga maka gurbi gurbi na mutanen da za su iya yin abin nan.
kuma a haɗa su duk a cikin ɗaya a gyara.
In ka kawo-
Daga can ɓangaren malamai ga su ka kawo, Masarautu ga, sannan daga ɓangaren waɗanda fuskar da ake gani da karamci ko a siyasance ga su ka kawo.
Ga ɓangaren malamai na kawo. kawo.
Kuma
In ka ɗauki waɗannan cikin ukun nan, duk waɗanda suka waye gari suka ce za su yi wannan sasancin, zai iya yiwa. In ma kuma suka haɗu ga baki biyun su suka ce za su yi, zai in ma duka su ukun suka haɗu suka ce za su zo su yi wannan sasancin, to akwai yiwuwar zai yiwa. So amma babban matsala ita ce a ciki waye zai bi wani, ko kuma a ciki wane ne zai ba wani haƙuri.
In an gama, tun da dai tun farko kila ba a duba faɗar Allah ba.
Ai ba magana ba saboda son Allah da manzon Allah ba ne yasa ake faɗa.
Ake
Ai magana faɗa ne na magana son zuciya, na magana ne saboda maganar ra'ayi, na magana ne saboda maganar siyasa, saboda ita siyasa ka san ita ɗauki wannan abubuwa.
To yanzu su masu neman a gyara sun ce sun duba makomar jihar Kano da arewa ga baki ɗaya, ana samun ci baya.
Ai
ba za a duba manufarsu ba?
Malam Jamilu, ba wai su ba, ba wai su ba, su ina gaya maka sun yi ƙoƙari, sun yi ijtihadi.
Da a siyasance ne.
Ai kowace irin tafiya da ka sani a duniya akwai daga inda ake fara ta. Bature yake cewa "Every journey has start from somewhere." To kowane irin abu ne zaka iske akwai muharin shi. To su yanzu kirkirar wannan abun ma da suka yi kawai, mune musu addu'a da fatan alheri, muna kuma fatan Allah shi ba su lada, kuma muna roƙon Allah ya rubuta musu ma'auni na niyyar da suke da ita na ayi, amma ba su iyawa.
Kana ganin ma kwata-kwata abin ba zai yiwu ba.
Ba su iyawa Ba su iyawa. So amma ina ga maka yin hakan, hwarawansu, masomansu yana iya sa waɗannan mutanen da muke kira sarakunan arewacin Najeriya gabaki ɗaya da muka kira su shigo akan wannan maganar sulhu in zai yi. Sannan waɗannan dattijai da 'yan kasuwa da malamai na addini, da malamai na zaure, da malamai na boko, da kuma malamai ma na kowane irin addini, su ma su haɗu su kalla. Sannan mutanen da suke da kima da daraja a jihar Kano irin su Malam Ibrahim Shekarau da na kawo maka, Sardaunan Kano, su ma su haɗu iri irin su ma su ga za a yi su shigo domin a yi wannan sasancin.
To yanzu comrade, ka yi magana kana ta ba da ƙarfin cewa shi Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon sanata, ya shigo a yi wannan tafiya da shi ta gyara da sulhu da ake ƙoƙarin yi. Kar ka manta fa shi ma siyasa ce ta kawo wannan baraka, kuma barakar ce ake so a gyara. Ta yaya kake ganin siyasa ka iya shiga wurin gyara wa'annan barakar da ake samu, duba da irin shi alƙiblar da shi kamar shi Malam Ibrahim Shekarau ya fuskanta? Dukkansu su biyu yanzu in aka kalle su, da shi Rabi'u Musa Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje, in ka kalla da shi Shekarau din.
Sun yi hannun riga, ba alƙibla ɗaya suka kalla ba, musamman a siyasance. Ta yaya kake ganin shigowar shi zai yi tasiri?
Wannan daban. Ai na gaya maka, a mataki na farko na maganar sasancin, na maganar sulhun, ba siyasa za a kalla ba. Kimar Kano za a kalla, darajar Arewa za a kalla, da tasirin da suke da shi a wannan yanki da muke da shi. Kawai shine abin kallo. Sannan in ka kalle su da kyau, shi Ganduje ya girma Malam Ibrahim Shekarau, Malam Ibrahim Shekarau ya girma Rabi'u Musa Kwankwaso. To in ka kalle su a haka, shi Malam Ibrahim Shekarau inda zai shigo, saboda shi yana da kamala, yana da dattijantaka, kuma yana ɗaukar girma a matsayin shi na dattijo.
Kamar yana ɗaukar dafi.
Yana girma, a ɗaukar girma. Ai sai in ka ɗauki girma ne kafin ma ka ɗauki dahin. Yana ɗaukar girma. Abin da na ce maka, ai an sha a samu rashin fahimta, ka ji ana cece ku ce tsakanin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma shi Abdullahi Ganduje. Ka ji ana rikici, an ba za ka ji Malam Ibrahim ya shiga ba. In baka misali guda biyu. Sun sha yin hwaɗa, suna kaza kaza. Na taɓa jin wata hira da ya yi, ya ce to ai nema ake duka a zama wani abu daban. Kaga in wani ne zai ce suna nema su zama mahaukata ko suna nema su zama shashashu.
Amma sai ya sa hikimar magana.
Misali, sai ya sa ai yana da ita, yana da ita. Allah ya hore mashi hikima ta magana.
Kar masu kallo su ce kana goyon baya.
Ina girmama shi ne saboda irin baiwar da Allah ya mashi.
kana goyon bayan shi Malam Ibrahim Shekarau.
In akwai ai duk irin su zaka ga ina girmama. Ka fahimta? Yanzu inda a ce labarinmu ya ɗauka ya je kakakin majalisar Najeriya, da shi ma in ka je zara a gaya maka irin tasirin da yake da shi, da sai kai mamaki, sai ka ɗauka ma tare muke, wanda bai san ban san shi ba. To amma tunda muna magana ne akan Malam Ibrahim Shekarau, lokacin da ake wannan magana sai ya ce ai sun yi wani abu wanda bai dace ba. Wancan ya ce inda za mu haɗu zan kwaɗa mashi mari. Wancan ya ce ai in aka haɗu sai ya kore shi. To ma'ana akwai alama ta cin mutunci tsakaninsu. Sai Malam Ibrahim Ya yi zafi.
Abin ya yi zafi.
Sai Malam Ibrahim ya ce ya za a yi masu shekaru da kima da daraja kamar irin waɗannan, kuma a jiha irin ta Kano, a ce kuma sun zo ina suna irin wannan nan ce kuce. Ya ce bai kamace su ba. Ka ɗauki yadda yake ɗaukar gundarin magana shi.
Wato abin da an sa hankali da lura matuƙa.
Shi haka Haka yake. Ya ce bai kamace su ba kuma bai dace ba. Ya kamata su kalli darajar Kano, su kalli arewacin Najeriya, kuma su kalli irin martaba da daraja da Allah ya musu. Ina fata ka gamsu. Wancan ya ce in aka haɗu zai yi mari, wancan ya ce in aka haɗu zai rashin mutunci. To kaga a irin kima su da darajar su bai kamata a ce har sun kai irin wannan munzulin ba. Kuma da irin yadda suka taso, in ka ɗauko tarihin tafiyar su, bai kamata lokaci guda ba ko rana guda a ce wani abu na rayuwa ya samu.
A ce sun samu ɓaraka wadda ba a taɓa zato.
Amma kuma kana nihin ka ce ba a samun rashin jituwa tsakanin Malam Ibrahim Shekarau da shi mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso? In ba ka manta ba, bacin Malam Ibrahim Shekarau ya tafi da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo tenuwa ɗin shi ta biyu, ya bi diddikin da zai gano laifi ko ɓanna Malam Ibrahim Shekarau, Allah bai nuna mashi ba. Ka fahimci wannan?
An bi, an bi,
an bi, an bi, an bi, an bi, har ya kai ga ya haƙura saboda bai gano ba. Ina fata ka gansu. Amma ka kalli yanzu yadda ake Ya kuma kau da kai.
Duk da haka kuma ya kau da kai. Har ma ya ma taɓa shiga jam'iyyar tashi ma.
Sannan kuma Allah ya maka albarka. Har suka zo suka ƙara haɗuwa wuri guda.
Ya zo shiga NNPP ma.
Wanda inda wani ne za ka ga ai haɗuwa ba za ta yi ba. To yanzu ka ga ai duk irin tafiyar da aka yi tsakanin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso da shi injiniya Ganduje, yau gashi an kai munzalin da an rabu kuma ba a ga maciji, wanda bai dace.
In ka duba kamar irin abin da kake magana, kar mu fita daga maudu'in da muke magana, amma za ka iya kallon wannan kamar irin matsalar da aka samu da Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da Dr. Tahir Talatu Bafarawa, kusan duk matsala ɗaya ce mai kama da juna.
Irin ta ce. Amma kaga saboda irin akwai kamala, sai aka waye gari shi mai girma Attahir Bafarawa ai tun daga nan sai ja bakin sheshu ko Bai cika yin magana ba.
Bai cika yin magana ba.
Shi ko aka waye gari cewa shi kuma Wamako sai ya tafi, shi ma ya ja bakin sheshu.
Wamako.
Sai aka kuma ana faɗa cikin riga, a cikin riga ake faɗa.
Ana ta ta ƙasa.
Ina ga maka, amma da su sai wanda ke kusa da su, wanda ke ɓangaren Attahir Bafarawa ya san ana faɗa, wanda ke ɓangaren Wamako ya san ana faɗa, amma sauran al'umma ba su fahimci ma ana faɗan ba. Ina fata ga su. Haka kuma aka yi tahiya mai tsawo.
Irin abin nan da ake cewa ai na yi mai dakuwa cikin riga.
An nemi shi da kuwa cikin riga. To ya kamata dama ai duk inda aka haɗu wata rana ana iya samun rashin jituwa. Shine Bahaushe ke cewa ko tsakanin harshe da haƙori ana ɓata.
Ana samun matsala.
To da haka in aka ɓata, abinda za a kalla, sai a kalli shekaru, sai a kalli zuri'a, sai a kalli 'ya'ya, sai a kalli inda ake zanne, sai kuma a kalli irin martaba da kima da Allah ya muku.
Kuma bari mu duba wannan fuskar yanzu. Misali a ce a kaddarta an samar da sulhun kamar yadda aka so, kamar yadda ake so a sulhunta, kuma a ce an kalli fuskar Allah da manzon Allah an samar da sulhu tsakanin Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ina makomar siyasar su dukkansu su biyu a alƙibla ko a hasashen masu wato sharhi akan al'amuran yau da kullum na harkokin siyasa?
Tun farko dai dama mun san cewa ita siyasa ta haɗa wannan fitina. To tunda ko ita haɗa, sai a kalli to ita ina ne makoma gobe. Makoma, in Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai shekara 1000, dole wata ran sai ya waye gari babu shi, ya koma ma Allah, dan daman daga Allah yake kuma ga Allah.
Allah ya ce ko duk abin da ya ɗaukaka sai ya dawo ƙasa.
Haka Shi ma haka Dr. Ganduje, dole ko shekara 1000 zai yi, wata ran sai ya koma ma Allah, domin daga Allah yake kuma ga Allah zai koma. To tunda ko akwai haka, me zai hana a ɗauki siyasa a tattara a je guje guda? Ai Malam Ibrahim Shekarau da sun yi tahiya tare, aka zo aka waye gari babu, amma wannan ya hana a riƙa gaisawa irin wadda addini ya ce ai? Wannan ya hana a yi mu'amala ta an haɗa gari, an haɗa yare, an haɗa zamantakewa? Kaga duk bai hana ba. To ya kamata a ce Ganduje ba zai iya hana Kwankwaso ya siyasar shi ba, haka Kwankwaso ba zai iya hana Ganduje ya siyasar shi ba, kamar yadda Malam Ibrahim ya koma gehe yake yin siyasar shi. Yanzu in ka kalli zaɓen da aka yi 2023, ai in ka kalli ba a taɓa samun ƙarancin siyasa a jihar Kano ba a jam'iyyar PDP sai a wannan lokacin. To amma wannan kuma ya hana Malam Ibrahim Shekarau ya ci gaba da mu'amalar shi? Wannan ya hana Malam Ibrahim ya ci gaba da fafutukar shi ta magana siyasa? Duk bai hana ba. Daman duk inda ka zo ka baza ka ce kana nema, to kana iya samu kuma kana iya rasawa. To in ka samu, ka yarda cewa Allah ne ya baka, ba wayanka ba, ba dubararka ba. In ka rasa, ba wayanka bai hana ka ba, dubararka ba. Sai dai daman a tsarin yadda yake akwai addu'a kuma akwai nema. Ka tashi ka nema kuma ka yi addu'a, kuma ka yi addu'a kuma ka tashi ka nema. So sannan duk wanda ya biyo baya, in ka samu ka yarda Allah ne ya baka, haka ma in ka rasa ka yarda Allah ne ya baka. Abinda kawai ake so a jure, a kama hanya, a yi a tahi. Amma in ba su ɗauki wannan abin a matsayin izina ba, suka ce kowanne dole so yake sai jam'iyyar shi ta kama jihar Kano, ma'ana Kwankwaso ya ce shi dole zai sai sun ci gaba da riƙe jihar Kano, Ganduje ya ce dole sai sun kori Kwankwaso da tawagar shi daga Kano, su su anshi Kano, to rikici ba zai kare ba. Tunda in ka lura abin da ya faru ma a masarauta kenan, kowane ɓangare so yake a ce sarkin shi ne yake da wannan masarautai. To haka in suka kalli wannan abin ba su kalli Allah da manzon Allah ba, to ina gaya maka an yi abin da ba shi ba ne. Babban abin kallo, babban abin tausayi, babban abin al'ajabi, gobe ana iya waye gari a rasa ɗaya daga cikinsu. Yanzu in suka waye gari cewa duka irin fitintunu da rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali da suke kawo ma masoyansu da ita jihar Kanan kanta da masarautar Kanan kanta da arewacin Najeriya kanta, saboda duk abin da ya shafi Kano, mu Katsina ya shahe mu, Kaduna ya shahe su, Zamfara, Sokoto, Kebbi, waɗannan jihohin da muke da su da Jigawa duka ya shahe mu, haka ma arewacin Najeriya gaba ɗaya. To in ba su kalli haka ba, duk ran da aka ce babu ɗaya daga cikinsu, ina tabbatar maka da cewa kana nihin cewa in Kwankwaso ya riga Ganduje koma ma Allah, kana nihin Ganduje ba zai je ta'aziyya gidan Kwankwaso ba?
Za su je.
Yawa, kana nihin kuma in aka waye gari cewa Kwankwaso ya riga Ganduje tahiya, kana nihin Ganduje ba zai je ta'aziyya gidan Kwankwaso ba? Ko kuma Kwankwaso ba zai je ta'aziyya gidan Ganduje ba?
Za su je.
To wannan shine abin kallo. Sannan kuma wani irin alkhairi da wani irin maslaha da wani irin ci gaba kowannen su ya ban jihar shi. In ka ɗauko tarihi ba ma da nisa ba, bari sauka nan gurin. In ka ɗauko tarihi ba da nisa ba, mai girma kakanmu Aminu Kano ai ya zo ya yi zamani, ya yi siyasa duk irin wanda ya kamata yi. Yau yana ina?
Baya.
Alherin da ya yi da kuma irin abin da ya shuka har yanzu shi ake magana a kan shi. Sannan kuma Malam Abubakar Rimi, shi ubanmu ko shi ma ya zo ya yi nashi lokacin, aka zo aka waye gari cewa aka yi aka gama aka tafi. Wanda in ka lura kowannen su, in ka kalla yanzu kamar in ka kalli Kwankwaso, ai irin tarbiyyar da ya samo ce daga gidan Abubakar Rimi. Tarbiyyar gidan Abubakar Rimi tarbiyyar gidan Aminu Kano ce. Kowannen jahula ai da ake sawa, in ka lura shi sai ya sa tashi wani ratsin domin a gane abin. Amma aka ga Malam Aminu Kano jahula yake sa dara ce, ka fahimta?
Ainihin dara.
Ainihin dara. To in ka zo ka waye gari cewa shi kuma Ganduje da irin abin da yayi da aikace aikacen da yayi, wanda in ka shiga Kano zaka iske aikin da yayi, kamar yadda in ka shiga Kano zaka iske aikin da Kwankwaso yayi, kamar yadda in ka shiga Kano zaka iske aikin da Malam Ibrahim Shekarau yayi. To kowanne irin kima da daraja da mutunci da ya bari ya tafi, da shi za a bi shi a yi mashi addu'a, da shi za a bi shi a yi mashi fata alheri.
Turbar ce dai ake ta biya.
Yau shekara 60 da wani abu da mutuwar Sardauna, har yanzu ana masa Sardauna addu'a. Su Aminu Kano ana masa addu'a.
Abubakar Rimi ana mashi addu'a. Da haka da Kwankwaso da Ganduje da Malam Ibrahim Shekarau ba so bacin ba su ma mu riƙa musu addu'a da fatan Allah ya haɗa su da rahama shi.
Comrade, ka gangaro, amma ni na tsami in maka wannan tambayar.
Na.
Babban abin da nake so in ji daga gare ka, shin yau misali idan aka ce sulhu tsakanin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tabbata, ya tabbata, To ina makomar gaba da husuma da suka assasa ma jama'a, wadda akwai masu hasashen cewar wannan gaba da husuma da taruru ana ganin cewa shekaru 200 nan gaba yana da wahala in ba wani sauyi Allah ya kawo ba ta iya rushewa?
yiwu.
Ka kalli irin abubuwan da suka faru kamar yadda kake magana na masarautu, wanda baya ga 'yan uwantaka ta jini, zumuncin nan na Allah da ke tsakanin su waɗannan ɓangarorin guda biyu, akwai kuma sarakuta ma wanda auratayya duka ta shiga tsakani, da kuma ɓangarorin siyasa ma da irin gaba da ta ruru. Idan aka wayo gari wannan sulhu ya wakana, comrade, to su ina makomar 'yan adawa da sauran waɗanda wannan al'amari ya riga ya cakudu gare su?
Duk wanda ke da awa addinin Musulunci, duk wanda ya fito daga jihar Kano, duk wanda ya zama ba are iri na irin ka, mu mutanen arewa mun fi kowa so a yi wannan sasanci domin a zana lahiya. Amma tunanin cewa wai wannan sasanci ko da an yi, mabiya masoya za su zo su yi ta faɗa su yi waye hannan da kusan shekaru masu yawa, ba gaskiya ba ne. Sai dai in daman ba a yi sasancin ba. In an yi domin Allah kuma saboda Allah aka yi, to Allah zai shigo, zai sauya, zai sanya zuciyar kowa. Sannan kuma na sha jin wa'azin Malam Jafar Adam, yake cewa da wanda ya zage ni, da wanda ya tsangwame ni, da wanda ne laifi, duka na yahe musu. Ya ce da wanda yake ganin na saba mishi, da wanda yake ganin na yi mishi ba daidai ba, ina roƙon shi arziki ne ma ya yahe mani. Yau ina malam? Ka fahimta? To don haka in har an yi sulhun kuma sulhun ya ɗauki turba mai kyau, abu ɗaya, biyu zuwa uku ya kamata a yi. Abu na farko, kowanne ya fita ya gaya wa masoyan shi cewa yau tsakanina da wani ba sauran cece kuce, ba kallon banza, ba wulakanci, ba
Kuma duk wanda ya taba wani a madadina ban yafe ba.
Sai na biyu, duka a masoyina, in dai kai masoyina ne, in na ji ka aibata wani, to ban yahe maka ba kuma ban ji daɗi ba, kuma in na sani kuma zan maka ba daidai ba. Sannan kuma na uku, a wayi gari a ce duk wani abu da ya taso na mu'amala na zamantakewa, suna ne, menene, ta'aziyya ce, menene, a waye gari su koma suna yi ma juna, kuma in sun haɗu wajen wani abu ba shi abin ya ba, su nuna ma duniya cewa abin da ya wuce ya wuce, domin hidiman nan da ake yi ta hushi maganar duniya ce. Amma su yanzu sun fahimci cewa kowane lokaci, kowane lokaci ɗaya daga cikin suna iya tafiya, kamar yadda kawai ce waɗancan shekaru da aka ce shekara 60 ko 70, ka zama cikin shiri ko lokaci kana iya tafiya.
Na'am, dukkan su sun samu kansu.
To in Ai duk ba su ba wanda bai wuce shekara 60 ba. To in har aka ɗauki waɗannan matakan, an zo an haɗo wuri, an kama juna, an yi zumunci, an yi waye, kila a matsayin Rabi'u Musa Kwankwaso da ke ƙarami ya je ya ɗauko ruwa ko wani abu ya kawo ma Ganduje, ko kuma Ganduje a matsayin shi na dattijo kuma ya taɓa aiki ƙarƙashin shi, ya je ya iske ruwa, sai ya je yana cewa a miƙo mini ruwa, sai ya tashi ya je ya ɗauko ya kawo Sannan ya tashi tafiya ya raka wannan, ko kuma wannan ya raka wannan, aka nuna cewa mu'amalar da ya karara ta dawo, ba gaba, ba cuta, ba cutarwa.
Ya ɗauko ya miƙa ya ce gashi. Wato an saki kaba ta bi ruwa kuma a shafe jini a koma wasa.
Shikenan. Magana siyasa kuma dama ai haka ake. Ai iyayenmu cewa suka yi Najeriya ɗaya ce, abin kowa san gidansu. To haka in aka zo tun da Kano ɗin haka take.
kowa
In aka zo magana Kano, aka zo magana addini, aka zo magana arewa da a dunkule.
A dunkule ya zama abu ɗaya.
Amma aka zo magana siyasa, kowa je siyasa shi.
To kuma da bari mu dan je mu dan shakata, mu dan sha ruwa. Idan mun dawo insha Allahu shirin zai dora. Masu kallon mu da sauraron mu, a dan dakace mu.
Ina matasan birni da ƙauyukan arewacin Najeriya, albishirinku, ku ce mini gora fari kalkal, domin kuwa gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa shiri ne da yake tattaunawa akan rayuwar duniyar matasan arewacin Najeriya.
Kullum kuna bani bani bani, ai sai ya rena ku. Yana da kyau mu tashi mu nemi sana'a.
Yanzu ta kai ta kan matakin da zaki ga ɗalibi a jami'a baya ganin mutuncin malaminsa.
Za ki ga mu kuma na a arewa, mutum zai ga kai, to yaushe zan yi investing akan wanda ban da tabbas akan sa?
Tabbas Matasa mu ne ƙashin baya kafuwar kowace irin al'umma, sannan kuma da bazar mu suke taka rawa. Shirin zauren matasa yana zuwa muku a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5 na yamma, daga bisani mu maimaita muku a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 zuwa 6 na yamma. Shirin zauren matasa zaure na farko na Majalisar Dokokin Ɗinkin Duniyar rayuwar matasan Arewacin Najeriya daga gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Masu kallon mu, idan yanzu kuke kunna akwatin talabijin naku, kuna tare da shirin Dandalin Siyasa ne daga nan kafar talabijin ta Tozali da ke da mazauninta a nan babban birnin tarayya Abuja. Ina jagorantar wannan shiri, sunana Jamilu Abubakar Isa. Muna tattaunawa tare da bakonmu na musamman, Comrade Imrana Wada Nas, shugaban ƙungiyar Rundunar Talakawa a Najeriya. A Comrade, muna tattaunawa ka koro bayani, sai muka je muka dan shakata, muka dan sha ruwa, muka dawo. To kuma yanzu da farko za mu so ka duba mana su magoya baya, saboda kusan duk wata gaba da ake samu tsakanin jagorori na kowane ɓangare, magoya baya na cikin waɗanda ke rurawa domin ɗan ƙila wasu su samu don ra'ayin kansu sun dage akan wannan, wasu kuma su riƙe su jajirce domin kariyar ɗan abin da ake samu na sama bakin salati yau da gobe, saboda kar hulɗa ta tsaya. Wasu kuma babu wani dalili, haka kawai suke ganin cewa bai kamata a samu zaman lafiya ba. Ba mamaki kila a samu wakilan shi ne ko wani abu mai kama da wannan. Kuma da duk a tattara irin wannan bayanan a haɗe su guri ɗaya, wace shawara za ka ba wa magoya bayan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje game da wannan sulhu da ake ƙoƙarin yi tsakaninsu, kafin mu je ga su kansu, kafin mu je ga al'ummar ƙasa ga baki ɗaya?
To, na farko yana ƙara ɗorawa da kalmata ta farko, sulhu alheri ne. Duk wanda zai magana sulhu sai ya kalli alherin da ke tattare da sulhu. Kuma sai mun kalli cewa in mu ne ba mu ne gobe. Sannan duk duniya, tunda aka halicci duniya, daman dole sai an samu fahimta da kuma bambancin ra'ayi. Idan muka koma cikin Suratul Baqara, sanda Allah zai mutane, yake gaya mala'iku cewa ni zan yi mutane. Sai mala'iku suke cewa, Allah, za ka yi mutane wanda za su riƙa fasadi, su riƙa zadda jini, su riƙa kashe-kashe, su yi kaza? Sai ya gaya musu kalma ɗaya, ya ce, inni a'lamu ma la ta'lamu. Shi Allah shi ya san dalilin da yasa zai mutane, kuma ya san abin da su mala'iku ba su sani.
Allah shine mafi sani.
Da tunda shi ya sani. Kuma in ka lura da mutane, malamai suka dinga fassara wannan, in aka waye gari cewa in ba mutum ba waye ke laihi ya tuba? Shi kuma Allah yana son mutane masu tuba. A mala'iku ba su tuba.
Dan ba su ma Ba su yi laifin ba,
ba su laifi, inda ba su yi laifi. da haka mutane da aljanu su ne zaka iske suna da kwaranniya, suna da rikici, za su yi kaza, za su yi kaza. To duk abin da kai kuma in ka zo ka tuba ma Allah, kuma sai ya yahe maka. Su waɗancan mutane waɗanda suke ganin sai sun haddasa fitina tsakanin wannan da wannan, don baka iya raba su a cikin kowace irin al'umma, ya kamata su gane cewa ba nan kaɗai ba ne hanyar cin abinci. Akwai hanyar cin abinci da yawa. Ba sai ka zama annamimi ba, ba sai ka zama shaidani ba, ba sai ka zama mai haddasa fitina ba.
Ga kuma wani hadisi.
Na'am.
Ga kuma wani hadisi da yake jaddadawa, duk da dai ba wa'azi muke ba, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ce mu kalli wannan ma, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kuma mu dawo yawa, to kaga in dai har baka son zaman lafiya tsakanin wani da wani,
to kai ma ba za ka zanna lafiya ba. Kai ma ba za ka zanna ba. Sai kuma waɗanda suke tare, waɗanda suke ganin cewa ai wane ke nema ya rena wane ko ya ɗauki wani matsayin shi kamar yaron shi. Ai kaga tsakanin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma Gwamna Abba, ai an nemi ai wannan abu, har mawaka suke cewa tsaya da ƙafarka, wane maganganu da irin na shaci haɗi, na haddasa fitina, na rashin zaman lafiya da aka ta yi, amma shi ya ƙi yarda ya biye ma wannan. To su waɗannan mutanen sai sun riƙa kallon cewa duk abin da kake so ka yi, in ba alheri ka yi ba, hauka ne. Sannan kuma duk abin da zaka samu a hanyar da ba halattatta ba, to aikin banza ne, domin shi Allah nan mai tsarki ne, kuma bai san aiki sai mai tsarki.
Kuma ga hadisin, na so in tuna shi da sai ne wani ɓangare wanda hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la ya da hullu jannatul lamamun. Ba maganar annamimi zai shiga aljanna ya fito ba, ko Annamimi kwata kwata bai shiga aljanna.
Ba shi ba ta. Ba shi ba ta.
So zaka iske duk in ka zanna a tsakanin mutane, to in ba ka riƙa assasa alheri ba, in ba ka haddasa alheri ba, in ba ka haɗa alheri ba, to meye dalilin da zai sa zaka zo ka riƙa haɗa fitina? Wai kai dole sai an yi rashin mutunci, dole sai ka ce ma wani makiyin shi ne, dole sai ka ce ma wani bai san shi, dole sai ka ce ma wani kaza. Duk wannan ba shi ba ne.
Duk wannan gutsuri da ya aje ta.
Masoya a waye gari cewa saboda Ai shirme ne. In kana gidan mai girma Ganduje, kana iya waye gari wata rana wani alherin Kwankwaso ko cikin mutanen Kwankwaso ne ya taimake ka.
Akwai misali ma.
In kana gidan Kwankwaso, wata rana cikin mutanen Ganduje wani na iya maka amfani ya fa'idance ka da abin da baka tsammani ka samu. To in aka waye gari cewa ko a samu sauyin siyasa.
Ko ma a samu sauyin siyasa. Yanzu kamar bari baka wani misali, a Mustapha Naburaska, ai da an san inda yake. Kuma da gwamnatin ta zo ta Ganduje, lokacin da Ganduje yake nan kuma yana nan ya laƙe yana nan. Kuma da aka samu wannan gwamnatin ta Kwankwasiya, wanda Abba ya zo kuma ya bi su, wanda da a ce misali akwai irin mummunan cin mutuncin nan Da ba zai yahu ba.
Canji. Kuma ya tafi. Da ba haka ba. Da ba haka ba.
To tafiyar ba za ta
Yanzu ba an yi haka da shi Malam Ibrahim Shekarau ba? Ai an waye gari cewa da ba su tare ko, tunda shi ya kada su, aka zo aka waye gari kuma suka dawo suka haɗu suka ci gaba da tafiya. Kuma wani abin ya dawo kuma suka waye gari suka ba su tare. To wata abu ce wadda ba ta da dawwamammen al'amari.
Babu maki ba permanent enemy
Ba dawwamammen maki kuma babu dawwamammen masoyi.
Eh, ba permanent
So ita kullum in kana yin rayuwar gabaki ɗaya, so ake ka riƙa ɗaukar ta taka tsantsan, ka waye gari in kai ne yau ba kai ba ne gobe. Da haka su masoya da suke ganin cewa he sun haddasa fitina za su cito, su masoya da suke ƙoƙarin su nuna ma wani makiyinka ne ko wani masoyinka ne, su masoya da ba su ƙoƙarin su ga cewa an zanna lahiya, an yi kamala, Kano ta ci gaba da kuma al'amarin jihar Kano da al'ummar jihar Kano sun ci gaba, to wannan suna yaudarar kansu ne. Kuma ina ga maka duk abin da za su samu a wajen wannan annamimancin ba zai fa'idance su ba, ba zai amfane su ba, kuma haka za su yi ta rayuwa kuma su yi rayuwa kaskantatta.
Ba riba. To bari mu sake dawowa a matakin farko, wanda shine babban maudu'in da ya sama muke tattaunawa. Comrade, ka ba wa'annan su shugabannin sulhu da sasanci tsakanin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma injiniya da kuma Abdullahi Umar Ganduje, ka ba su kwamitin ma, ka ba su shawara a taka mahanga ta cewa a taka mahanga masu shari'a kan al'amuran yau da kullum, ba su shawara kafin mu zo ga su gayyar tafiya gabaki ɗaya.
Ai Malam Jamilu, saboda lokaci kamata ya duka an hada, don lokaci bai tare da mu na sani. Haɗawa da zan yi shine sai in fara daga su ainihin iyayenmu waɗanda muke da buƙatar su shigo. Ai kaga waɗanda suka hassasa magana a yi sulhun, na gaya maka ba su da ƙwarin gwiwa, ba su da kamala ta cewa
Kuma kila sun taɓa ma rura wutar kila Rigimar.
duk masu ne ɗin. Ai in ka bi a hankali zaka iske ba wanda ba a samu da irin wannan tsugunni tsugunni ɗin ba. To muna kira ga sarakunan ƙasar nan, kada su kalli irin cin mutunci ko cin zarafi.
Musamman wa?
Misali, mai martaba sarkin musulmi.
Kana kira ga mai alfarma sarkin musulmi?
Mu kalli mai martaba sarkin Gusau, mu kalli mai martaba sarkin Katsina da sarkin Daura da sarkin Zazzau. Mu ruga da gudu har mu shiga Niger, saboda shi Etsu Nufe Yahaya Abubakar yana da kima da daraja a idon mutane. So ina gaya maka wayannan sarakunan su haɗu ko su huɗu ko su biyar zuwa bakwai, su ga ya za a yi su shigo domin a samu wannan sasancin, domin zaman lafiyar Kano shine zaman lafiyar arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Wanda inda ba a Kano ake wannan abu ba, da wani wuri na tuni ma an manta ma da an yi wannan matsalai. Amma saboda kima ta Kano, saboda daraja da kuma martaba da Kano take da ita, shi yasa kake ganin abun ya ƙici ya ƙi cinyewa. Sai kuma mu kalli malamanmu na addini, irin su Malam Aminu Daurawa, irin su sauran shehunai da muke da su, irin su shi kan shi su Malam Sani Fagge, irin su mai martaba Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano, irin su Isiyaka Rabi'u, da waɗannan masu arzikin da suke da kima da daraja, su zo su haɗu, ko su haɗu da su da sarakunan nan, ko kuma sarakunan na nasu su ma suna nasu, su ga ya za a yi a dawo da kima waɗannan mutane, ya za a yi don kima waɗannan mutane su ne kuma kima jihar Kano, kuma shine kima arewacin Najeriya.
Duk su shigo a haɗa ƙarfi da ƙarfe. Shine kuma zaman lafiyar na Kano.
To, shine kuma zaman lafiya. To in aka waye gari aka zo aka yi, babu wani kunya ba shakka, mai gaskiya a bashi gaskiya, mara gaskiya a nuna mashi kuskuren shi ya koma ya tuba ga Allah. Ya kuma ba ɗan uwan shi haƙuri.
Ai kuma da kila in aka ce za a yi wannan tashin tashi na mai gaskiya da mara gaskiya, ba za a Na.
A'a, ai ba tambaya za a yi ba. Man Jamilu, Ai kai daga jin yanzu misali ni inda zaka tambaye ni, in na buɗe maka zan gaya maka mai gaskiya, zan gaya maka mara gaskiya. Sai dai kawai ai ba kawai magana da muke magana yanzu, muna magana sulhu ne. Amma yanzu tunda duniya gabaki ɗaya tana sauraron mu, ni inda a ce a ke ba ake ba kan abin nan membari muke ba haka, da ina iya gaya maka mai gaskiya, ina ga maka mara gaskiya. Amma yanzu fatan mu dukkan su masu gaskiya ne, fatan mu dukkan su marasa gaskiya ne. Da haka ya za a yi su zo su haɗu, su yahe ma juna domin Kano ta zanna lahiya, arewacin Najeriya ta zanna lahiya, al'umma wannan yanki da suke girmama suke mutunta su su zanna lafiya.
A dai yafi juna kawai. A sha jini a koma wasa.
Yanzu kaga misali kamar ni, ai ko giyar wake na sha ban iya zagin ɗaya daga cikin su ko in aibata shi. Amma kuma duk yadda suke irin kuma duk wanda ya ba daidai ba kuma ina kallon shi in ce mishi baka kyauta ba, ba haka ake ba. Ka ko ai misali in ka kalli kamar shi Abdullahi Ganduje, ai ya haihe ni in ka kalli shekaru, amma in Kwankwaso bai haihe ni ba, sai dai yawa da ni. Ka fahimci abin? To a matsayin duka mu ɗauke su a matsayin iyaye, mu ɗauke su a matsayin yayye, mu ɗauke su a matsayin shugabanninmu kuma jagororinmu. To da haka idan waɗannan mutanen sarakuna da kuma waɗannan mutanen masu kima da daraja suka zo suka taru, sai a zo a yi sulhu, a tattauna, a ba mai gaskiya gaskiya, a ba mara gaskiya mara gaskiya.
Ko dai a ba juna haƙuri kwata-kwata dai kawai.
Kowa ya yi haƙuri. Kawai shikenan. Ai in aka ce za a bincika abin ba zai yi ba. Sai kuma in dawo akan su waɗanda suke da matsalar da rashin fahimtar, mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma Abdullahi Ganduje, ya kamata su kalli Allah, su gane cewa yau in su ne yau ba su ba ne gobe. Menene ribar su yau in sun tafi sun bar jihar Kano cikin fitina? Ɗayan su yana iya waye gari gobe a ce babu shi. In aka ce ba ɗaya daga cikinsu, shi wancan ɗayan da yake jayayya, da yake hasuma, da yake ƙiyayya, da yake zaro takobi ta magana ta wulaƙanci ta tsoraci, ya zai ji, ya zai kalli iyalin wancan, ya kuma zai kalli al'ummar jihar
Kuma da duk lokacin da ka ba da misali sai ka kawo maganar mutuwa, baka ganin kar wani ya ce ka ana kira mai mutuwa?
Kowa ya santa, kowa ya santa. Ai ba wai kira ake ba. In kana kawo ma mutum, ai shi yadda Allah yake nuna mana da manzon Allah, in ka wayi gari cewa yau, to kada ma ka sa za ka kai gobe. Haka in an yi wayi gari cewa yanzu ba an yi sallar asuba da mu ba, to da ni da kai da malamin nan mu ɗauka cewa ba dole ba ne ai azahar da mu.
Azahar ma duk lokacin da ka yi sallar azahar, ka ɗauki cewa
Ka ko azahar ɗin duka bai sauran awa 1 ko da minti kaza ba ko. Sannan in kai azahar kada ka ɗauka za ka yi la'asar, in kai la'asar kada ka ɗauka za ka yi magariba. Amma kuma ba a ce kuma wannan ya sa ka sakankance ka daina neman abinci ko kuma ka zama rago ba. A'a, kuma ka tashi ka yi abin kamar ma ba mutuwai. To abin da yasa kake ganin nake kawo irin wannan, ai sai kana kawo ma mutum mutuwa ya yadda cewa dukan su waɗannan mutane yau ina iyayensu. Ka fahimta? Da Rabi'u Musa Kwankwaso da shi Ganduje, ina iyayensu, ina kakanninsu? Kana nihin cikin su ba wanda aka taɓa yi rasuwa, ba wanda wannan shi ya rasu? To da haka sun sani kuma tunda dukkan suna da imani, dan na yarda imanin su, na yarda su musulmai ne, to na san suna da imanin cewa in su ne yau suna iya zama ba gobe. To amma ina kuskure a wayi gari a ce ɗaya ya tafi ɗaya ya ba ɗaya da hasuma, ya ba ɗaya da jamin.
A bar gaba tana ruruwa.
A bar gaba tana ruruwa, a ba al'umma jihar Kano cikin fitina, a bar iyalai cikin damuwa, a bar sauran 'yan uwa da masoya da abokan arziki a cikin damuwa. Amma in muka fahimci cewa duk ba haka ba ne, so mu ƙoƙari mu sauri su ga sun wayi gari cewa sun haɗu, sun martaba juna, sun girmama juna, sun mutunta juna, domin saboda halin da rayuwa take yau a waye gari, kamar yadda na faɗi ɗazu, in hidima ta kama Rabi'u Musa Kwankwaso, Ganduje ya kwashi mutane da shi da al'ummar su je su taya shi murna da farin ciki da jin daɗi.
A je a yi murna, a yi farin ciki, a yi nishaɗi.
Haka in hidima ta kama shi Ganduje, Kwankwaso ya rungumo al'umma shi je su yi murna da farin ciki. Haka in sun haɗu kuma wajen wata mu'amala wadda ta haɗa su, kowanne ya kama juna, ya sumbaci juna, ya riƙe juna, ya nuna ma ɗan uwan shi cewa wancan hayaniyar da muke ta siyasa ce.
Ta wuce.
Kuma amma fa bai hana hon an hawo minbari wa, ai an yi haka da su Aminu Kano. Ina fata kaga su in suka haɗu za su nuna cewa da su da su Sardauna kowa ya ta kan shi yake, da su Waziri Ibrahim. Amma kuma in aka zo aka dawo kuma akan mu'amala, sai a zama kamar uwa ɗaya.
Sai a zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya.
Shi ne haka ake so a yi mu'amala ta siyasa.
Shine sunan ma na siyasa ya fito, siyasa.
Shi ne siyasa. Allah ya maka albarka. Shi yasa kake jin wasu suna cewa ko a cikin gidanka akwai siyasa, ko a masallaci akwai siyasa, ko a wani to haka Ko a ina akwai.
Haka sociologists suka ce politics is everywhere.
To in ka yarda cewa ita siyasa akwai ta a ko ina, to amma kada ka bari siyasa nan ta taba maka mutuncinka, kada ka bari siyasar nan ta taba maka imaninka, domin mutuncinka yana nan abin da zaka bar ma 'ya'yanka da jikokinka da surukanka ne. Za a ce kai da mutumin kirki ne, ai wani kaza kaza, ai wani kaza kaza. Haka kuma in aka waye gari cewa duk abin da ya taba maka imaninka, zaka koma haka ba Allah labarin irin rayuwar da kai ɗaya bayan ɗaya, ina kai abin arziki, ina kai abin da ba abin arziki ba. To babban buri mu da muke kallon su, mu a matsayinmu na kannansu da 'ya'yansu da kuma mabiyansu, muke fata su zo su haɗu don girman Allah, su kama juna, su nuna ma juna soyayya, su aje duk wani abu.
Kwankwaso bai iya hana Ganduje ya zama abin da zai zama, abin da Allah ya kaddara mishi. Ganduje bai iya hana Kwankwaso ya zama abin da zai zama, abin da Allah ya kaddara mishi.
Kowa yana tafiya bisa ga teburin ƙaddarar shi.
Da haka kuma akan tahiyar da ake, ai ba da son Gandujen ba aka wayi gari cewa su Kwankwason suka anshi gwamnatin jihar Kano. Ko Malam Ibrahim Shekarau yana gani yana ji, shi Ganduje yana ji yana gani, amma sai da aka waye gari suka zo suka kawo gwamnati, kuma yau suke da gwamnatin jihar Kano. Don haka dukkan su kowa in Allah ya ga dama cikin su ukun nan, Allah na iya mai da wani shugaban ƙasar Najeriya gobe. Yau in aka waye gari Kwankwaso ya zama shugaban ƙasar Najeriya, ashe ba zai rungumi Ganduje ba, ba zai rungumi Malam Ibrahim Shekarau ba. In Ganduje ya zama shugaban ƙasa, ashe ba zai kamo ɗan uwan shi Malam Ibrahim Shekarau ba, ya rungumo ɗan uwan shi Malam Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya zo ya ce su haɗu su zo su yi mu'amala.
A tafi tare.
Haka in Malam Ibrahim Shekarau zama, tunda shi ke tsakiya, ya girmi Kwankwaso, Ganduje ya girme shi, ya kama ya ce yayana nan a hannun dama, ya ce ƙanina nan a hannun dama, ku zo ku taimaka mani domin mu fita kunya. Domin in suka fita kunya al'ummar Najeriya, sun fita kunya kansu, sun fita kunya iyalansu, sun fita kunya mutanen Kano, sun fita kunya mutanen Arewa gabaki ɗaya. Haka in ka zo aka samu mishkila da Najeriya gabaki ɗaya.
Da Najeriya ma
In aka zo aka samu miskila, an ji kunya a Najeriya, an ji kunya, 'yan Arewa sun ji kunya, mutanen al'ummar Kano sun ji kunya, ƙannansu da 'ya'yansu da surukansu sun ji kunya. Da haka muke kira kafin lokaci ya ƙure, dan babu wani abin da ke da wamamme, kafin lokaci ya ƙure su zo su kama juna, su rungumi juna, su yahe ma juna, domin su koma ma Allah salin alin, su koma ma Allah yana mai jin daɗi, yana mai son su, yana mai ƙaunar su, yana kuma mai alfahari da su. Domin in Allah ya yi alfahari da su, mu ma al'umma za mu yi alfahari da su. Amma a tsaya a haka ana ta ce ku ce, ana jin haushin juna, ana kaza, ana kaza, ana zage-zage, ana cin fuska, ana cin mutunci, wannan ba al'adar mutanen Arewa ba ce, ba al'adar Musulunci ba ce, ba kuma al'adar mutanen Kano ba ce. Mutanen Kano an san su da soyayya da nuna ƙauna a matsayinsu na 'yan kasuwa. Mutanen Kano an san su da tausayi da kuma ƙoƙarin haɗa kan juna a duk inda suke.
Comrade, a ƙarshen ƙarshe, ta wace fuska ce kake ganin, tunda ka yi magana jihar Kano, 'yan kasuwa a jihar Kano na iya shigo a cikin wannan
Ai na kawo irin su Isiyaka Rabiu. Akwai manyan 'yan kasuwa. Na kawo Sani Brother.
A yi Abun a yi abun nan da Bahaushe ke ce, Bature ke ce ma generalizing, a buge gaba ɗaya, a dukumce duka 'yan kasuwa daga mataki na ko ina da ko ina.
Ka fahimta? Shi ne na maka misali. Ai, shi ne ai na gaya maka. Duka na gaya maka. Ai, in ka Malam Jamilu, mutum uku na kira. Na kira sarakunan arewacin Najeriya. Ko na kira manyan da suke da kima da daraja a jihar Kano. Na kuma kira 'yan kasuwa, na haɗa da 'yan kasuwa da maluma na addini da ma na Kiristanci da kuma maluma kuma na zamani na boko, su zo su haɗu su yi.
Da irin kuma su sharhi masu baki waɗanda ke faɗin.
Da mu kuma irin mu da muka haɗu. Ai in har an fara wannan, ina tabbatar maka sai na shiga ɗaya daga cikin wa'ancan kwamitoci.
Za ka shiga?
Ba makawa.
To za ka sake dawowa nan kuma ka ba mu abin da ka gani.
Zan kuma ba da labarin kuma irin riba da nasarar da muka ci har Allah ya sa aka daidaita tsakanin Rabi'u Musa Kwankwaso da Abdullahi Ganduje, domin duniya ta san cewa ga ƙoƙarin da aka yi, ga ijtihadin da aka yi. Kuma a fuskata ma zaka gane cewa farin ciki na nema ya taushe ni saboda mutanen nan sun shirya.
Yanzu haka kana cikin nishaɗi?
Ina cikin nishaɗi saboda an ɗauko hanyar da za a iya daidaitawa. Ina cikin nishaɗi da annashuwa tun a fuskata da kuma yadda nake magana za ka gani, saboda in na hushi za ka ga ina magana cikin hushi da ɓacin rai, za ka fahimta. Amma yanzu in ka lura cewa ba cikin hushi nake ba, a cikin jin daɗi nake, saboda an samu wani musabbabi, an sami wani masomi na tunanin cewa da izinin Allah mutanen za su daidaita, mutanen nan za su shirya, za a kai ƙarshen wannan matsalai, a koma uwa ɗaya uba ɗaya, domin a kawo ma arewacin Najeriya da jihar Kano da kuma al'ummar ƙasar nan ci gaba gabaki ɗaya ba tare da an samu ta husuma ba.
Akwai alama. To a masu kallon mu, kun dai ga yadda muka gangaro muka somo muna ta tattauna tare da Comrade Imrana Wada Nas, shugaban ƙungiyar Rundunar Talakawa. Kun ga irin tattauna da muka riga muka yi tare da shi, ya zayyano abubuwa da dama. To masu ƙoƙarin kawo sulhu tsakanin shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a wato Comrade a shirye yake shiga cikin tsarin wannan tsari na ƙoƙarin ganin an samu sulhu tsakanin wayannan mutane biyu. Muna fatan Allah ya tabbatar mana da mafi alkhairin al'amarinsa. Da fatan masu kallon mu a ko'ina a faɗin Najeriya za ku iya shigo a cikin wannan shiri ko wannan maudu'i ko kuma wani, ku tofa albarkacin bakin ku game da abubuwan da ke faruwa a sha'anin siyasar Najeriya domin a samu daidaito da gyara. A Jamilu Abubakar Isa nake kasancewa tare da ku, na kuma ba da dama tare da bakona na musamman da muka tattauna da shi. Comrade, muna godiya ƙwarai da gaske da irin gudunmuwa da ka zo kai ta take har a wannan farfajiyar wannan gidan talabijin, ka zo muka tattauna da kai a cikin wannan shiri na Dandalin Siyasa, kuma ka kawo bayanai masu ma'ana. Muna godiya ƙwarai da gaske, Comrade.
Malam Jamilu, ni wannan gidanmu ne.
Na ga maka ita mai wannan gidan uwar ɗakin mace da ni da Sani Abubakar. Sani Abubakar amini na ne. Eh, shi kai shi mala ya sani ni talakan nan gidan ne.
To muna
Ci gaban gidan nan nake fata. In gidan nan ya ci gaba, farin ciki nake da murna.
To muna godiya ƙwarai da gaske masu kallon mu da sauraron mu. Yanzu kan a madadin hukumar wannan gida na Tozali TV mai taken idon ku a ko'ina, Jamilu Abubakar Isa da na kasance tare da ku a cikin wannan shiri nake cewa sai wani mako idan Allah madaukakin sarki ya kai mu, za ku gan mu ɗauke da wani maudu'in na daban. Ma mu kasance cikin ƙoshin lafiya.